Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah. Yan uwa masu kallon mu a ko ina da sauraron mu, mun sake dawowa ga waɗanda suke tare da mu gabanin mu tafi hutu rabin lokaci. Muna bayani ne akan wato wannan shiri na a wannan wato babban tasha ta Alwisal, wanda a daidai gaban da muke bayani akan alwala wal bara. Ga wanda suke tare da mu, mun yi ta bayani ne akan abin da ya faru a Makka, wanda kuma ya shafi wannan darasi namu na alwala wal bara, ki da kuma wato ainihin so, wanda mu muminai daman an ɗora mu ne akan turban mu so juna, mu so Allah, mu so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sa'annan mu so ƴan uwanmu musulmai waɗanda suke sallah, waɗanda suke ruku'i, waɗanda suke ba da zakka. Inna ma waliyukumullah wa rasulahu wallazina amanu allazina yuqimuna as-salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un wa man yatawalla Allah wa rasulahu wallazina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Wannan aya tana ɗaya cikin manyan ayoyi wadda malamai ke kafa hujja da shi akan dole mu ne in muna da imani mu jibanci junanmu, mu so junanmu, dole ne. Lalle mai jibantar al'amarin ku shine Allah da manzon sallallahu alaihi wasallam da kuma wanda suka yi imani, wanda suke tsaye da sallah, wanda suke ba da zakka, wanda suke ibada ma Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan su ne rundunar Allah tabaraka, kuma su ne masu nasara akan kowace irin runduna, komin rauninsu, komin rashin yawansu, komin rashin mulkinsu, su ke samun galaba. Humul galibuna, alkawarin Allah ne, Allah baya canza alkawarinsa. To yan masu girma, kamar yadda na ambata mana can baya ga wanda suke tare da mu cewa ba ina cewa ne duk mu taho Darul Arqam ba a Makka. Hasali ma ka zo Makka yanzu ta yi ba za ka ga Darul Arqam ba. Amma abin da muke cewa shine kowane musulmi ya ba da lokaci na fahimtar addininsa kamar yadda aka fahimtar da sahabbai addinin nan a Darul Arqam. Kuma gaba mafi hatsari, mafi muhimmanci, gaban tauhidi, wadda shine in ka rasa duk abin da ka samu yana iya rushewa. In ku ka same shi to ka samu komai. To a Makka da tsanani ta yawa, Allah ta'ala ya ba da umarni, Annabi Muhammad sallallahu ya ce wa sahabbansa su yi hijira su tafi Habasha. Shi ma an gina wannan hijirar ne akan alwala walbara. Ta yaya? Mutanen Makka suna azabtar da muminai, suna azabtar da sahabbai, suna kyamansu, suna kinsu, suna takura musu. To su je inda ba za a takura musu ba, inda za a so su, inda za a rage musu wato ainihin wannan cutarwa. Kaga shi ma ya ginu ne akan alwala walbara, a samu sauƙi, a samu masoya, a samu wadda kuma abin mamaki nasara ne fa su a can a Habasha. Hasali shugaban su ma Najashi shi ma karan kansa ba nasari ne. Kaga kenan ashe a musulmi mutum ne mai adalci. Wa'annan kuma mushrikai ne tangararren masu bauta gumaka. To ashe wa'ancan su ne dama-dama. Wannan kuma shine adalcin musulunci, kullum yana faɗan dama-dama. To da suka je can, a tarihin yana da yawa, ba gabansa muke a yanzu ba, muna gaban bayani ne akan Makka da kuma abin da ya shafi alwala wal bara. Saboda haka da suka je can suka samu sa'ida, suka samu sauƙi, har ma riwaya tabbatacce ingantacce ya nuna cewa shi karan kansa sarkin Habasha Malik Najashi ya musulunta. Kuma malamai sun tabbatar da Annabi Muhammad sallam ya mai sallah a Madina bayan ya yi hijira da ya ji labarin rasuwansa. To duk da haka ba wannan gaban muke ba, ba maganan fiƙihun sallan gawa muke a yanzu ba. Amma domin ƙarin wato ainihin ƙaruwa na ilimi, malamai sun nuna idan mutum ya rasu a inda ake jin ma ba a mai sallah ba, ana iya yi mashi, ko kuma ya rasu a inda ake jin cewa a galabiyan mutanen wajen kafirai ne, ana iya yi mashi sallah kamar yadda aka yi wa Najashi. Shahid anan shine wato ainihin ma'ana anan shine tsananin ƙiyayya da gaba ya kai ga aka yi wannan hijira. Amma lokacin da Sayyidina Umar radiyallahu anhu, Allah ta'ala ya ƙara mashi da aminci, lokacin da shi kuma ya musulunta, Sai kuma aka samu sauƙi a Makka, domin riwaya sun nuna gabanin musuluntansa sai dai ka yi sallah a ɓoye, ko dai Darul Arkam a ɓoye ko kuma a gidanka a ɓoye. To me ake ta yi a wannan lokacin? Haƙuri. Kuma yana cikin wato fahimtar walawal bara, mutum ya yi haƙuri da cutar wadda ba musulmi zai maka ba. Ka yi haƙuri. Manhaja ce wadda ke nuna kana bin karantarwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mutane ne mu masu haƙuri. Annabawa duk sun yi haƙuri da irin cutarwar da ake musu. Wasbir kama sabara ulul azmi minar rusul wala tahzan alaihim wala taku fi dhaiqin mimma yamkurun inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Allah ta'ala ya ce Annabi sun yi haƙuri, ya fi kowa haƙuri, amma da aka ƙara ce mai ya ƙara haƙuri kan haƙuri, kamar yadda wato ainihin magabata manya-manyan annabawa suka yi, irin su Annabi Musa alaihi salatu wasalam, wanda shi ma nan gaba insha Allah a cikin wa'annan wato bayanai za mu ji irin shi ma mataki da ya ɗauka na alwala wal bara mai ƙarfi tsakaninsa da Fir'auna da magoya bayan Fir'auna da kuma wato wa'annan masu sihiri da wanda suka musulunta. Domin a kowace al'umma sai ka samu bayanin ƙiyayya da soyayya. To yan uwa masu girma, haƙuri aka yi ta yi a Makka. Annabi sallallahu aka umarce shi ya haƙuri, ya yi haƙuri. Allah ta'ala ce da shi wasbir ala ma yaqulun wahjuruhum hajaran jamila. Duk wannan a mutanen Makka ne. Kai haƙuri bisa abubuwan da suke gaya maka, don sun ce makareci ne, sun ce mai sihiri ne, sun ce mai raba uwa ne da yarsa, tun kawo dukkan abin da kake zato na sharri. Annabi sallallahu alaihi ya dinga haƙuri. Shi yasa ake so musulmi ya zan wannan haƙurin ba wauta ne ba, ba wauta ne ba. Haƙuri a musulunci aiki ne na ibada, aiki ne na lada. Hatta zamantakewa da za a yi na gida tsakanin miji da mata, dole ne sai an samu haƙuri. Tsakaninka da 'ya'yanka, tsakaninka da maƙocinka, tsakaninka da jama'a a kasuwa, a ofis, dole a zamanto masu yawan haƙuri. Amma cikin abin da aka cimma a Makka a wannan lokacin kafin hijira, domin za mu zo mai bayanin hijira, shi ma ya ginu ne akan alwala walbara. Wa'annan sun ƙi musulmai, mutanen Makka, mutanen Madina su kuma sun ne sun so musulmai. Kaga har yanzu ana bayani ne akan wannan jibantan, wannan taimakekeniya, wannan son juna, wanda musulunci kullum yana itibarinsa, yana dubu, yana kallon sa hange mai kyau. To amma abin da aka samu a Makka mafi ƙarfi, al'imanu billah wa taqwa wa muraqabatuhu wa muhasaba. Sahabbai tarbiyyar da suka samu mafi girma shine jin tsoron Allah da imani da shi, da kuma wato kula, wato muraqaba na cewa Allah yana ganin su, komai suka yi yana ganin su. Wannan ya dasu sosai a cikin abin da suka samu a Makka, musulman Makka, sabon Makka, da kuma tunanin irin abin da zai zo masu gobe kiyama. Ana karantar da su ayoyin alkiyama, za ka je ayoyi da dama suna magana ne akan tauhidi, kaɗaita Allah da kuma alkiyama. Duk wayannan surorin da ka sami, ƙananan surorin Makka, za ka samu gaba ɗaya karantarwansu ya yawaita ne akan tauhidi da kuma wato ainihin alkiyama. Sun yi nasara ba ƙarami ba akan wannan kaɗaita Allah, qul huwallahu ahad, Allahu samad. Duk wannan tarbiyya ce ta kaɗaita Allah. Alƙiyama, alƙari'a malƙari'a wa ma adraka malƙari'a yawma yakunu nasu kal farashil mabthus. Wa'annan duka ayoyi ne wanda suke nuna akwai kiyama, akwai hisabi. Alhaakumut takathur hatta zurtumul qabir kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun. Wa'annan duka gabaki ɗaya suna gaya wa mutane cewa akwai wani yini da zo, akwai gaban da zai zo. Duk sun cimma wannan tarbiyyar a karatun da suka yi da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan a tsakaninsu sun cimma burin son juna, alhubbu wa takaful Wata'awun, akwai taimakekeniya a tsakaninsu, akwai son juna a tsakaninsu, akwai girmama a tsakaninsu, akwai abin da maka ba taɓa gani ba na dunkulewansu abu guda a ƙarƙashin tarbiyyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamar yadda na ambata mana, Umar bin Al-Khattabi radiyallahu anhu ya canza tarihi na Makka shi kaɗai da ya musulunta. Domin wannan gallazawan da ake da wannan ƙiyayen da aka ɗauko da wannan gaban ya ragu lokacin da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya musulunta. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud yake cewa, qala Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, inna islam Umar kana fathan. Musuluntan Umar dan Khattabi, Allah ta'ala ya ƙara mashi yadda, in ji dan Mas'ud Abdullahi ya ce wato buɗi ne. Wa hijratu kanat nasran, hijiran da ya ma nasara aka samu babba. Wa inna imaratuhu kanat rahama, jagorancin da Sayyidina Umar yayi babban rahama ne ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa laqad kana la nusalli inda al-ka'bata hatta aslama Umar. Abdullahi dan Mas'ud ya ce mun kasance ba ma iya zuwa mu yi sallah a Kaaba, a ɗakin Allah Tabaraka wa ta'ala, ɗakin da shi ne aka so mu assasawa na abota ma Allah, ga su su ne sabai a basu iya zuwa. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lilladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim. Da duk irin wannan falala da suka sani Annabi sun ya karantar da su, ba sa iya zuwa wannan ɗakin su ibada sanda Umar ya musulunta. Yau sai ga wani ɗan tasha wai sai ya ce wai ibada ibada da ya zagi Umar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan shine Umar ɗan Khattabi. Falamma aslama qatala Quraishan, da ya musulunta ya yaƙi Quraishawa, ba wai da makami ba, da matsayinsa na an san shi ana kuma tsoron shi. Hatta salla inda alqabata, hasan da Umar ɗan Khattabi ya zo a Ƙaba ya sallah ana ganin shi. Wa sallaina ma'ahu. Abdullahi dan Mas'ud ya ce mu ma muka yi sallah a tare da shi. Saboda haka suna dunkule, suna tare da juna, ba sa rabuwa, suna girmama junansu. Amma a yau sai ka samu wannan yana cewa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wannan ma yana faɗi, amma sai ka samu gaba tsakaninsu. Ko arna ba sa irin wannan gaba. Kai ko gaban da yake nuna ma arne baya nuna ma wannan arne irin abin da yake nuna ɗan wasu musulmi. Kai wani lokaci ma fa sai ka ji wani yana cewa shi ahli sunna ne, shi ma wancan yana cewa shi ahli sunna ne. Ka ƙarshen bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenan, in dai ba da baki faɗa ba. To amma sai ka samu gaban ta kai inda ta kai, saboda rashin fahimtar alwala walbara. Shin wa kake so? Shin wa ya kamata ka so? Shin wa ya kamata ka taimaka? Shin wa ya kamata ka tsaya tare da shi? Shin wa ya kamata ma ka tsaya ka bada jininka, ka bada komai naka saboda shi? Kuma wa ya kamata ka ƙi? Wa ya kamata ka kyamata? Ka kyamata abin da yake bauta, ka kyamata al'adansa, ka kyamaci tunaninsa, ka kyamaci wane ne tukunna? Waɗansu ma ba su sani ba. Saboda haka in ka ɗauko ƙungiyoyi, daman ba su da aiki illa wannan ya coki wannan, wannan ya huji wannan, wannan ya bugi wancan, wannan ya takura wannan, wannan ya wa wancan hasada, saboda rashin fahimtar menene alwala, menene albara. To yan uwa masu girma, dole ne ya zama wajibi akan mu mu sani cewa akwai haƙoƙa masu yawan gaske akan duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Matuƙar ba hukuma ce ta zo ta ce wane bisa abin da ya yi, bisa abin da ya furci, bisa abin da ya aikata ya kafirta nassan hukuma, to har yanzu yana da haƙƙi a kanka, yana da wannan wato ainihin kaso na kaso shi gwargwadon abin da yake so na Allah da manzansa. Ba a ɗauki gaba gadan-gadan mu kama junanmu mu al'ummar manzo Allah sallallahu, bayan ga Yahudawa abin da suke kulla mana, bayan ga Nasara abin da za mu yi bayani irin abin da ya kamata mu yi kamar yadda Annabi sallallahu yayi da ya zo Madina. Za mu ji irin yadda su ne asalin abin da ya kamata mu sani.
Ba wai mu saka 'yan uwanmu masu sallah kamar mu ya zanto ba mu da ma wani aiki illa ƙulla hasada da ƙiyayya. Kai, ko ma'aikatu za ka samu wani abu da zai zo na alkhairi ko wani kwangila, sai ka ga ma ba ka ma tunanin ɗan uwanka mai sallah. Rigimar ta kai ga kawai ma ana nan ne kara zube, kalmar kamar ba ta da wani tasiri, sai dai wanda dama unguwansu ɗaya ko garinsu ɗaya ko ƙabilansu ɗaya ko malaminsu ɗaya, amma wai a gina ta akan wannan tafiyar ta irin ta sahabbai, to gaskiya abin ya yi ƙaranci in ma an samu. Yan uwa masu girma, Umar ɗan Khattabi, Allah ta'ala ya ƙara mashi yadda, ya canza tarihin yanayin irin gaba da rashin sakewa da musulmai sahabbai suka samu a garin Makka. Musuluntansa ya kawo sauƙi, ya kawo ana iya sallah a ƙarara. Amma duk da haka mutanen Makka ba su daina azabtar da musulmai ba. Har Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba mu sahabbai haƙuri cewa tafiya haka take. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa wad-darra wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Azabar ta kai inda ta kai. Ka san akwai lokacin da aka yi hijira aka ƙaurace wa Annabi Muhammad sallallahu da sahabbansa a garin Makka tsawon shekara 3, ba a sayar masu, ba a saya a wajensu, ba a aurensu, ba a aurar masu. Aka yanke su, aka saka musu takunkumi na tattalin arziki, na walwala, na ƴan'uwantaka gabaki ɗaya. Saboda me? Saboda ƙin musulunci. Saboda ƙin musulunci da musulmai abu ne wanda ke da asali, ba wai sabo ne ba a yau. Amma abin takaici su a lokacin kuma suna haɗe duk da wannan kyamansu da ake yi, da rashin saida masu abinci, da rashin aurensu, da rashin yi masu dukkan abin da ya cancanta na ɗan adam, su suna haɗe, suna tare. Mu kuma yanzu da aka afkan mana duk duniya, to aka same mu ne muna a wargaje, muna a rarrabe, muna a yamutse, muna a rashin komai na shiri, babu illa ƙalilan. To wannan shi ne abin da ya kamata a wannan gaba na karatu na alwala wal bara mu ringa leƙowa, muna zaƙulowa, muna ganin inda rauninmu yake, ko ma yi ƙoƙari mu ga cewa mun gyara. Allah ta'ala ya ce ba kuna zato ne haka kawai za ku shiga aljanna ba tare da irin abin da magabata suka fuskanta na ƙiyayya da ƙyama da yaƙansu. Mu yanzu tsakanin muke wannan, ba muna jiran nasu ba, a nasun ka ana kwararo mana shi aiko da yaushe. Da an ganka an ga ɗan ta'addan addini, an ga ɗan tsanani, an ga ɗan kaza, so suna mana, mu kuma tsakanin mu ma muna ma junan mu. Wani lokaci kuma su sai mu dinga ragan musu. Kaga mutum ya ɗaura wuya, ya ɗaura ciki, oh shi ma bature. Ba ina cewa ɗaura ciki ɗaura wuya haramun ne, kar a je a ce an je wani karatu a Wisal. Abin da ke cewa shine sai ya zamanto su abin da suke shi ya fi burge mu. Nawa ne cikin arna da zaga ya rawani ko ya sa maka dogon riga irin taka? Kai ba sutura kai ba? Me yasa kai kake alfahari da ɗaura wuya, ɗaura ciki? Ba ina cewa kar a ɗaure ba, a ɗaure in ta kama a ɗaure, amma kar a dinga ganin wai mu ba mu da al'ada. Su komai namu ba komai ba ne, amma mu komai nasu shine komai. Mu dinga ƙasƙantar da kanmu. To dole ne mu so juna, dole mu girmama juna da sahabbai suka yi. Idan suka kyamace mu, ai daman haka ya kamata. Eh, haka Allah ya gaya mana, ba za su so mu ba dama. Za mu zo gaban Yahudawa, za mu zo gaban munafukai, za mu ji irin alwala wal bara da annabi sun yi da su. Saboda haka ba abin mamaki ba ne, amma abin mamaki ne mu mu ki junanmu, mu ki al'adanmu, mu ki tauhidinmu, mu ki sunnoninmu, mu ki dukkan abin da shine namu.
Wannan shine abin mamaki. Wannan karatun, wannan gaban na karatu na alwala albara shi yake son ya daɗa tuna mana cewa fa akwai wani babban al'amari da muka manta shi a baya wanda yana jawo mana cikas. Duk tsananin da aka musu a Makka suna tare. Wannan hijiran da aka yi musu, da aka ce ba za a saya daga wajensu ba, ba za a sayar musu ba, ba za a yi mu'amala da su ba, suna tare a dunkule. Annabi sassan yana jagorancin su, duk suna nan a tare a waje guda. To ha da tsanani ta yi tsanani, Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarni a hijira. To kuna sana cewa shi ma hijiran nan a nan Makka aka kulla yaya za a yi a tafi Madina. To insha Allahu wannan gaba da muka zo na cewa za a yi hijira, a nan za mu kwana. Insha Allahu idan muna tare a kuma wato zama na gaba, za mu ji abin da hijira ta ƙunsa na alwala walbara. Allah ta'ala muke roƙa ya sa mu dace. Abin na faɗa daidai, Allah ta'ala ya sanya mu cikin ladan gaba ɗaya. Wannan kuskure mu gaskiya, ina fata Allah ya yafe mini, ya yafe mana. Sai mun sake saduwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم، أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه.